An gudanar da wani babban taro a cibiyar nazarin muhimman tsare-tsare ta ƙasa da ƙasa, wato CSIS, da ke babban birnin Washington DC. Ministoci daga ƙasashe biyar waɗanda suka hada da Jamhuriyar Nijar, Mali, Chadi, Burkina Faso da kuma Mauritania suka halarci babban taron domin ba da bayanai akan har-haren 'yan ta'adda a yankuna daban-daban. Tawagar ministoci sun nemi taimakon na miliyan 400 daga manyan ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka da kuma waɗanda ke cikin ƙungiyar da ke yankin Sahel. Wannan tsaron zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da kuma tabbatar da shirin ofishin rundunar sojoji Jason Sahel da ke da dakaru 5,000 su riƙa ba da nasu taimako wajen yakar 'yan ta'adda da kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Ibrahim Yakuba yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron, ya kuma bayyana mana cewa.
Muka kasa shi uku. Na farko akwai iyakan Mali da Mauritania, inda za mu sa runduna guda biyu can tsakanin Mauritania da Mali. Su ma kan mu bari 'yan ta'adda, tunda kasan suna zama nan wurin, ai sun yi zaman kai wa Mauritania hari shekara 5 ta wuce. Nan ma muke so mu yi aiki mu share duka wannan waje, mu hana su wurin zama kasu kai mana hari. Yannan inda aka yi damuwa shine tsakanin Mali da Burkina da Niger. Nan ma tun shekaran jiya mun fara wani operation ta musamman wadda ake cewa Haubi. Mun fara ta dan mu je can ma mu hana musu wurin zama bakin iyakan nan guda uku, tunda in ka lura in suka fito da Mali ko su shiga Niger ko su shiga Burkina haka ne suke. Yannan kuma iyakan mu ta ƙarshe ita ce tsakanin mu da Chad, can ma za a kai rundunar sojojin Niger da Chad dan can ma a ce ko ina mun mishi sintiri, mun ɗarme shi, mun hana musu wurin wala. Kaga abin da muke so mu yi da wannan soja.
Abdulaziz Adili Toro, taskar VOA daga nan cibiyar nazarin muhimman tsare-tsare na ƙasa da ƙasa wato CSIS da ke babban birnin Washington DC.